Jama'a, ranan da uwarka ta ce Allah ya maka albarka, nan ka samu albarka. Ranan da uwarka ta ce Allah ya tsine maka, ranan tsinewa ya tabbata a kanka. Jama'a, wallahi in ka ga mutum hasara, bashi, a kama ka faɗi, komin ka bai tafiya, kuma wurin ummanka ka je ka yi mata kuka, ka komo ƙasa, ka yi ladabi, ta yi maka addu'a, Allah ya yaye maka matsalolinka. Amma ba mu damu da uwayenmu ba. Yana bani mamaki so tari in ka shiga ɗakin iyayenmu, har da ni, mu duka muna ciki, in ka ga gadon kwananmu daga nan ya kai can, amma duba gadon manka, wani abu kankani. She matanka ta ɗaura zani ya zama tsoho, sannan ka ɗauki tsohon ka kai ma uwaka. Amma matanka kowane wata uku ka yanka mata sufa, ka yanka mata shadda, ka yanka mata lace, tana sa zinariya iri-iri. Uwarka na canzar mata rai cikin tsumma. Wallahi so jiro haini te haini, amma matanka na cin shinkafa, amma ummanka na cin haini, amma kai kana nan kuna dariya ko? Wallahi jama'a, magana ne na jin ido, saboda yau iyaye da suka haife mu ba mu san darajarsu ba. Ranan da ummanka ta mutu, ranan ka sani. Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
To ranan da uwarka ta bar duniya da an binne ta, sai Allah ya ce maka: "Ya ibn Adam, matatin lati kunna nukrimuka li ajliha." Wannan da ni Allah nike girmama ka saboda ita ta mutu. Fa'amal salihan nukrimuka li ajli. Ka aikata aikin kirki ne Allah na girmama ka da aikin kirki da kake aikatawa. Sai sa haihuwar ɗiya mace alkhairi ne a cikin gida, amma
Wata rana Annabi Musa ya taɓa roƙo Allah, ya ce, "Ya Allah, ka nuna mun maƙocina a gidan aljanna." Sai Allah ya ce da Annabi Musa, "Je ka waje kaza, zaka ga wani yaro saurayi, shine maƙocinka a aljanna." Annabi Musa ya je ya sa ido ya lura da kyau ga wannan yaro, ya ga ba wani ibada yake ta a zo a gani ba, ba kaza ba kaza ba ta zahiri. A ƙarshe dai da ya bi diddigi sai ya samu yaro ne mai biyayya ga mahaifiyarsa. Duk lokacin da ya kyautata wa mahaifiyarsa, addu'ar da take masa, "Allah ka sa ya zama makocin Annabi Musa a aljanna." To shine Allah ya turo Annabi Musa dan ya masa albishir. Domin da Annabi Musa ya gan shi ya ce, "Kai yaro, waye kai?" Duk ya tambaye shi, "Ya kake ibada?" Duk ya gaya masa. Yace, "Wani aiki kake yi?" Yace, "Wallahi ba wani aiki da nake sabanin abin da ka gani." Yace, "To amma ina da mahaifiya, kaji kaji kaji, ni nake mata wanka, ni nake kawo abinci ma wani lokaci bata iya ci sai na tauna mata in bata." Yace, "To in na tauna mata abincin na bata, tana motsa baki, da kafin tsufanta ya kai haka, in ta motsa bakin ina jin me take faɗa, takan ce Allah ya maka albarka ya sa ka zama a makocin Musa a aljanna. Yace, to amma yanzu ma na daina jin me take faɗa saboda tsufa ya tsufa." Sai ya ce, "To kwantar da hankalinka, ni ne Musa. Allah ya turo ni in gaya maka addu'ar nan ta babarka an karɓa." To yanzu duk wannan abun mutum yayi wa kansa asara. Kuma waɗannan iyayen da kake gani, wata ran zaka neme su da kuɗi ba za ka gansu ba. Manzo Allah ya ce, "Ragima anfu mri'in adraka walidayhi kilahuma aw ahadahuma wa lam yudkhilahu aljanna." Allah wadaran mutumin da ya rayu da iyayensa biyu ko ɗaya daga cikin su, amma bai abin da zai zama ta sanadiyar su ya shiga aljanna ba, wannan in ya shiga wuta kada Allah ya saurare shi. Kuma mala'ika Jibril ya ce amin. Da yawan mutane samun damar rayuwa da iyaye tana sa su yi sakaci da rukun sakainar kashi ga iyayen, amma watan wata rana zaka zo ka neme su ba za ka gansu ba. Watan wata rana zaka so ka kyautata musu ba za ka samu damar haka ba. Yi ƙoƙari ka yi amfani da damar ka kafin lokacin ya kure ba. Allah ya shiryar da mu.
Wallahi duk wanda yake da uwa, wallahi ba zai gane garkuwa ba ce gare shi sai ran da ba ta duniya. Wallahi rigingimu da yawa za su taso maka a rayuwa. Wallahi in kana da uwa ba za a iya kai ka ƙasa ba. Amma wallahi ran da ka rasa ta, wannan garkuwar sai dai da hali. To in ka mata biyayya tana da rai tun rabu tana Allah ya maka albarka, to wannan abin shi zai ci gaba da banka na addu'a bayan bata. Amma wallahi duk wanda ya kuskura bai rabu da uwarsa ba, lami lafiya lau, to kakka yi mamaki duk abin da ka shirya a rayuwarka za ka ga Allah ya rusa abu. Wala kakka yi mamaki. Saboda haka da mutanen.